Ka san ni ma haka mun taɓa zuwa wani gari muna bal. To garin irin yayi fama da 'yan ta'adda, to irin an yi sulhu da su. Muna cikin bal. Mun ci an rama, muna ta bal, muna ta bal, kawai he ga mashina sun kai biyar, kowane da bindiga. Ah! Na juya zan gudu, aka ce kai da Allah ba wannan ba, ai an yi sulhu da su, ba sa komai.
Kallo suka zo kenan.
Kallo suka zo yi. Kai, he bal ta to ina kallon bal, ina kallon su. Na yi gyaɗa, aka je aka ci, aka ce to kai dan Allah kwantar da kai. Lokacin da na ji dim. Ah, malam.
Garin ma za ka bari.
A wani gari. Ai wata gona na da wani guri gan nake in na dinga ka san bullet din ya taho, in ka dinga haka, in ka dinga wa bullet haka haka.
In ka ji ƙara bai same ka ba.
A eh man, amma ana kauce.
A in dai ka ji ƙara.
Ina da zafin nama.
Ba magana zafin nama.
Bullet ɗin?
Bullet in dai ka ji ƙara.
Bindiga nan baka zan ce ka harbo ga na ya haka.
Babu bindigan ne, amma in ka ji ƙara, in dai ka ji ƙarar bindiga, to wallahi bata same ka ba. Amma in dai baka ji ƙara ka ji shiru, to wallahi ta same ka.
A wa ya gawa. To akwai kuma maganar mutanenmu masu POS. Ka san masu POS yanzu akwai wata sabuwar hanya da aka fito ake cutar su, ba fake alert ake ba, ba komai ba.
Direct ake.
To ka san mu za mu yi amfani da wannan dandali ne in mun ga abu zai cutar da mutane mu gaya musu.
Ba iya ba.
Yawa, ba iya kawai mu zo mu yi ta dariya mu tashi ba. In mun ga abu zai cutar da mutane, za mu zo mu gaya musu, ko aka ce. Wallahi tallahi wani case ne na ɗazu ɗazun nan na baro ana yin shi. To masu mai POS ne shi, irin yana ɗan yin business ɗin shi na POS da 100,000 shi haka, ya juya ya juya ya juya. Sai wani mutumi ya zo, yana alamu yana da kuɗi, kawai ya tura mai 300,000, ya ce a ka dinga juyawa, saboda in na zo ko ba network zan zo in ɗan karɓi 50,000, 5,000, dubu kaza. Haka ya dinga mai, in sai ƙare sai ya ƙara tura. Kawai rana ɗaya kawai sai ya kira shi a waya, kuɗin shi fa saura 10,000. Kawai sai ya kira shi a waya ya ce mai, "Hello, da Allah ka tura min 100,000 a wani account, zan turo ma yanzu yanzun nan, zan dawo, na zo siyayya ne a wani shago."
Babu network.
Shagon babu network a wannan dina, amma yanzu da na da kai wanda yake baka ajiyar 300,000 ya ce ka nema abinci, kai zaka taɓa tunanin ba haka ba?
Gaskiya ne.
Wallahi tallahi tun da ya tura mai, ba shi ba labarin shi, dai ya aje POS ɗin ya daina sana'a.
Shiru.
To kaga ko irin wannan wallahi cutar da yanzu ka gane fake alert an gane.
Gaskiya ne. An ba.
To shi yasa kaga ko dole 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 ya kamata a fahimtar da mutane, ba wai mu zo mu ta dariya ba kullun da kullun, yawwa.
An waye. An waye. Wannan haka yake, masha Allah.
A fahimtar da mutane.
A nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Dandalin Maƙyaƙyata. Sannan kar ku manta, masu kasuwanci ko wani business na online ko ba na online ba, za ku iya zira kasuwancin ku a cikin wannan tasha tamu ta Kwangila Hausa TV, musamman wannan shiri namu na Dandalin Maƙyaƙyata. Mu tallata muku wasu shirye-shirye ko kuma wasu kasuwancin ku a cikin wannan shiri namu na Dandalin Maƙyaƙyata. Kar ku manta, sunana Nafi Aminu Ali, wanda aka fi sani da Baba Comedy. Hannun dama na akwai Masha Allah, ku ci gaba da bibiyan mu a shafuka na sada zumunta.
Hassan Ahmad Ladan.
Ina godiya sosai.